Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake gabatar muku da littattafanmu a koda yaushe. Tatsuniyoyi, faɗakarwa, gami da wa'azantarwa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Tatsuniya Dodon ƙauye da jaruma 'yar gari. A da can a wani ƙauye da ake kira ƙasar Ruɗi, mutane na zaman lafiya, suna yin noma da kiwo, suna kuma yin bukukuwa kowace shekara don gode wa Allah. Amma akwai wata babban matsala da ta dinga addabar su, wani dodo mai ban tsoro wanda yake fitowa daga cikin duhun daji, yana cin amfanin gona da dabbobi, wani lokacin har yana yin barazana ga rayuwar mutane. Dodon nan ba kowa ba ne, ana cewa tsohon aljanin ruwa ne da ya yi hijira zuwa ƙauyen, shi ya sa da ya rikiɗa zuwa wani halitta mai ban tsoro, mai jiki kamar mutum, amma kansa da haƙori irin na maciji, sannan idanuwansa suna haske kamar hasken wuta a cikin duhu. A duk lokacin da aka ce dodo ya taso, kowa sai ya gudu ya ɓuya a cikin gida, har ma maza masu jarumta sun kasa fuskantarsa domin ƙarfinsa yana daidai da na mutum 10. Sai ga wata yarinya 'yar ƙauyen nan mai suna Fatimatu, wacce aka fi sani da jarumar ƙauye. Ko da yake ƙarama ce, tana da zuciya, jarumta da hikima fiye da yawancin sauran maza. Tana sha'awar ganin ƙauyen nasu ya samu ‘yanci daga tsoron dodo. Ranar wata ya cika, daidai lokacin da dodo yake sake fitowa, ya fara lalata amfanin gona. Fatimatu ta ɗauki ƙaramar takobinta da garkuwarta ta je ta tsaya a bakin hanya. Mutane sun yi ƙoƙarin hana ta, amma ta ce, "Idan mu matasa ba mu tashi ba, wa zai ceci ƙauyenmu?" Da dodo ya fito yana ihu, ƙasa tana girgiza, Fatimatu ta tsaya tana kiran sunan Allah. Da farko dodo ya yi dariya ya raina ta saboda ƙaramin jiki ne take da shi. Amma da suka fara gwabzawa, sai ya ga ba ƙaramin ƙarfin zuciya gare ta ba. Duk sanda ya buɗe baki ya yi ƙoƙarin haɗiye ta, sai ta kauce da sauri. Fatimatu ta tuna da maganar tsohon mai magani na ƙauye wanda ya ce, dodon nan ba zai mutu da ƙarfin takobi ba, sai da hikima da gaskiya. Sai ta yi dabara ta riƙe garkuwarta, ta yi kiran mutane su fito su taimaka mata. Duk ƙauyen suka fito suka fara jifan dodo da duwatsu da kaya. Da ya gaji, Fatimatu ta yi tsalle ta soka takobinta a cikin idonsa. Nan take ya faɗi ƙasa ya mutu. Ƙauyen Ruɗi sun yi murna da ba a taɓa yi ba. Mutane suka yi waƙa da raye-raye suna yabon Fatimatu. Aka ce daga nan ranar duk lokacin da aka yi taro ko biki, za a riƙa ba da labarin jarumar ƙauyen Ruɗi wacce ta kashe dodon ƙauye. Jarumta ba ta dogara da ƙarfin jiki kaɗai ba, tana buƙatar zuciya da hikima. Wani lokacin abin da ake ɗauka ƙarami ne shi ke kawo ceto ga al'umma. Tsoro baya kawo sauƙi, sai fuskantar matsala da amincewa da ikon Allah. Ku ci gaba da biyo mu domin kasancewa da mu a koda yaushe a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da gabatar muku da tatsuniyoyi ga wa'azantarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa a koda yaushe. Mun gode.